Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malam, muna so mu ji matsaya ta Ahlus sunna game da takfirul mu'ayyan, ko kuma mu ce game da bid'antar da mutum mu'ayyan. Menene mahangar Ahlus sunna akan wannan? Na'am.
طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A ‘yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kama yanda Malam Abubakar ya yi tambaya, kama yanda Malam Abubakar ya yi tambaya cewa waɗanne irin ƙa'idoji ne ahlus sunna suka dogara da su wajen wato kafirtawa, waɗanne irin dokoki, waɗanne irin takunkumi na ilimi kafirtawa wato take da su a wajen ahlus sunna? Ma huwa dawabitu takfir inda ahlus sunna? Menene ƙa'idoji da dokoki na shari'a gwargwadon fahimta ta ahlus sunna? Ya ake takfirul muayyan? Yaushe ne ake cewa wane ya kafirta, yaushe ne kuma bai halatta a jingina kafirci zuwa ga wato ɗaiɗaikun mutane ba ko sanannun mutane? Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Kashe ta za ka yi, ta daina yin ƙara.
Ina ma kashe ta.
Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Da haka a gurguje, yan uwa musulmi, saboda abubuwan da ake samu a social media, kowane mutum inda yana da data yanzu yana magana game da addinin musulunci, ko ya fi kowa jahilci a garinsu, inda Allah ya hore masa abin da zai sai data, to insha Allah ta'ala zai tsoma baki cikin al'amura na ilimi. In Allah ya ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin karambani da yin magana kan abin da bai da ilimi a kansa. Ina fata muna fahimta, yawa musulmi. To saboda waɗannan mutane da suka yi yawa, akwai sakarkaru, dan ba sakarai ba, ba wanda yake sa kansa inda bai da ilimi a kai, ba wanda kuma yake magana kan abin da bai sani ba sai sakarai. To saboda yawan irin waɗannan mutane, ina so jama'a da Allah ku ara min hankalinku. Da Allah ‘yan uwana ɗaliban ilimi, ku nutsu. Wannan karatu gaba ɗaya tsakanin magariba da isha ɗin nan za mu gama shi. Za mu gama shi tsakanin magariba da isha. Ina so ku ara mun kunnanku, ku ara mun zuciyoyinku da hankalinku. Mu nutsu, ku saurari wato bayanan da nake so in yi su daki-daki daga wato littafin Allah da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai amintattu a immatu ahli sunna, limamai amintattu na sunna. Abu na farko, ƙa'ida ta farko shine laisa kullu man waqa'a fil kufr yaqa'ul kufru alaihi. Abu na farko, ba duk wanda ya afka cikin kafirci ake afka masa kafirci ɗin ba. Wato ba duk wanda ya faɗi magana ta kafirci ko ya aikata wani aiki na kafirci ko ya ƙudirce wani ƙudiri na kafirci nan take kuma dole ya zama ya fita daga addinin musulunci, dole ya zama ya kafirta, ya zama arne. Qad yaqa'u fil kufri man la yaqa'u al kufru alaihi. Mutum zai iya faɗawa cikin wata magana ta kafirci ko wata aƙida ta kafirci ko wani aiki na kafirci, amma Ya samu wata mafita, ya samu wani uzuri da zai tsamo shi daga a yi masa hukunci da kafirci ɗin a ce ya kafirta. Me dalilin wannan? Me dalilin wannan magana? Dalilin wannan magana, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Bara'a. Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Sai Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri. Sai Allah ya ce wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khairan lahum, zuwa ƙarshen aya. Wannan aya cikin suratul Tauba, Allah ta'ala yana magana game da munafukai. Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu. Munafukai suna rantsuwa da Allah idan aka titsiye su, aka ritsa su, aka ce ba ku ne kuka zagi Allah ba, ba ku ne kuka ce kaza da kaza ba, maganganu na kafirci da zagin Allah, ba ku ne kuka ce kaza da kaza ba, sai su rantse da Allah su ce wallahi tallahi billahi, duk wata rantsuwa ta duniya za su yi ta su ce a'a, ba su faɗa ba. Yahlifuna billahi ma qalu. Sai Allah ta'ala ya ce wala qad qalu kalimatal kufri. Allah ya ce duk rantsuwar da za su yi muku ƙarya suke yi, wallahi sun faɗi wata kalma ta kafirci. Qalu kalimatal kufri, Allah ya ce sun faɗi magana ta kafirci. Kama mai tambaya ya yi tambaya ya ce to Allah, sun kafirta ko ba su kafirta ba? Sai Allah ya ce wa kafaru, to kuma sun kafirta. Abinda ayar ta ƙunsa, saƙon da yake cikin ayar shine akwai bambanci tsakanin a yi hukunci kan maganar da ka faɗa a ce kafirci ce, ko aikin da ka aikata a ce kafirci ne, ko aƙidar da ka ƙudirce a ce kafirci ce, wannan daban, kuma a yi maka hukunci cewa ka kafirta ko baka kafirta ba shi kuma daban. Ina fata muna fahimta. Law kana yalzamu min qawlihim kalimatal kufri yalzamu minha kufruhum lama kana thamma fa'ida liqawl wa kafaru. Allah ya sa kuna fahimta ta jama'a. Da a ce duk wanda ya faɗi maganar kafirci to ya kafirta, to da ba a buƙatar kuma a ce wa kafaru, ba sai an ce kuma sun kafirta ba. Tunda aka ce ƙalu kalimatal kufri, sun faɗi wata kalma ta kafirci, to ba sai an zo kuma an gaya mana cewa sun kafirta ba. Ai mun sani duk wanda ya faɗi kalmar kafirci ya kafirta, shikenan. To amma ba haka ba ne. Qad yaqulu al-insanu kalimatal kufr wa huwa la yakfur. Shi yasa Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufr, sai Allah ya ce wa kafaru. Ina fata muna fahimta. Wa kafaru, sun kafirta. Wato qalu kalimatal kufri daban, wa kafaru daban. Akwai buƙatar mu ji cewa yanzu sun kafirta ko ba su kafirta ba. Malam, ka fahimci ko ayar? Wato wanda ya faɗi kalma ta kafirci, har yanzu za mu tsaya mu saurara mu ce to ya kafirta ko bai kafirta ba. Wato kenan ba duk wanda ya faɗi magana ta kafirci ko ya aikata aikin kafirci ko ya ƙudirce wani ƙudiri na kafirci yake zama kafiri ba. Bayan ya aikata kafirci, sannan kuma za a zo a tambaya a ce to ya kafirta ko bai kafirta ba. Tunda dai Allah ya ce qalu kalimatal kufri sai kuma Allah ya ce wa kafaru.
wa kafaru,
To maganar Allah ba yashashiyar magana ba ce. Wa kafaru ɗin nan tana da ma'ana, da ba ta da fa'ida da Allah ba zai kawo ta ba. Law anna kulla man qala kalimatal kufri yakunu kafiran, to babu buƙatar a ce wa kafaru, da kawai sai a ce wala qad qalu kalimatal kufri wa hammu bima lam yanalu, ba sai an ce wa kafaru ba. Amma da Allah ya ce wa kafaru, to a nan ne Allah ya nuna mana cewa faɗin kafirci daban, ai maka hukunci kuma da cewa ka kafirta daban. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To mu riƙe wannan, mu riƙe wannan ka'ida ta farko. Wannan shine abin da dukkanin malamanmu na Ahlus sunna as-salafiyun, dukkanin abin da suke faɗa kenan. Hadha huwa qawlu ahli ilmi ammatan. Dukkanin malamai na musulunci, nagartattun malamai Ahlus sunna, abin da suke faɗa kenan a tsawon shekara 1000 da wani abu.
Abin da suke faɗa kenan game da kafirtawa, cewa ba a kafirta mutum da zarar ya aikata kafirci, sai kuma an duba wasu abubuwa na daban, an dogara akan wasu abubuwa daban, sannan a dawo a tabbatar da ya kafirta ko a tabbatar da uzurinsa cewa ba za a kafirta shi ba. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. To jama'a, ku biyo ni, ku biyo mu ga wasu daga cikin malamai, ga wasu maganganu nan cikin malamai ahlul ilm da suke tabbatar da abin da wannan aya ta nuna na alfarqu baina alfa'il wal fi'l, alhukum ala alfi'l wal hukmu ala alfa'il. Ayar ta nuna cewa a yi wa aikinka hukunci cewa kafirci ne daban, kai kuma a ce ka kafirta, wannan shi ma wani abu ne mai zaman kansa. To ga maganganun malamanmu nan. Al-Imam Ibn Qudama a cikin Al-Mughni, a juz'i na 8, a shafi na 131, yana cewa: fa in kana mimman la ya'rifu al-wujuba ka hadisil islami wan nashi'i bi ghairi daril islami aw bi badiyatin ba'idatin anil amsari wa ahli ilmi lam yuhkam bi kufrihi. Ibn Qudama yana magana game da wata mas'ala da aka tabbatar da cewa aikata ta kafirci ne. Yana magana game da tarku as-sala, yana magana game da tarku sala da wasu ayyuka waɗanda ya tabbata a shari'a cewa aikata su kafirci ne, ko wasu maganganu da furta su kafirci ne. A cikin littafinsa Al-Mughni sai yake cewa: fa in kana mimman la ya'rifu al-wujuba, idan wannan bawan Allah bai san wajabcin wannan aiki da Allah ya wajabta masa ba, ka hadisil islami, kama wanda ya musulunta yau, bai san sallah wajibi ba ne ko azumi ko kaza cikin wasu abubuwa da Allah ya wajabta, sai ya zo yana inkarin wajabcin wannan abu. Aka ce masa wajibi ne kai sallah, ya ce a'a, ai ɗazu da na musulunta ba a gaya min ba. Aka ce a'a, ba zo ka ji, malamin da ya musuluntar da kai ne ya manta bai gaya maka ba, amma da zarar ka musulunta kaza da kaza da kaza sun wajaba a kanka. Ina fata muna fahimta. To wannan ba za a kafirta shi ba saboda inkarin wajabcin sallah, likaunihi hadisal islami, hadisa ahdin bil islam ko hadisa ahdin bil kufr, saboda kasancewarsa sabon musulunta, wannan shi bi ghairi daril islami, ko kuma mutumin da ya wayi gari ya taso a tsakiyar arna, a garin da babu musulmi, babu musulmi bare ya ji wata magana ta ilimi, ko ya ji ƙala Allahu ko ƙala rasuluhu, ko dai ya ji wani abu wanda yake da wata fa'ida, ko ya ji wani abu wanda ilimi ne zai zama hujja a kansa. Nashi'un bi ghairi daril islami, ya tashi a inda babu musulmi, a tsakiyar arna, aw bi badiyatin ba'idatin anil amsari, ko mutumin da ya wayi gari a wasu ƙauyuka, irin ƙungurmin ƙauye ɗin nan mai nisa, wanda babu ilimi a ciki, babu malamai, ba'idun badiyatun na'iya, irin ƙauyukan na masu nisa, masu zurfi, ba ilimi, ba karatu, ba malamai. Ibnu Qudama ya ce lam yuhkam bi kufrihi. To irin wannan ba a kafirta shi, ba a wato cewa ya fita daga musulunci, ko da ya furta kalma ta kafirci, ko da ya ƙudirce wani aiki na kafirci, ko da ya aikata wani aiki na kafirci. Ina fata muna fahimta, yan musulmi. To ku ajiye min wannan, ku ƙara min da Ibnu Taymiyya. Qala Shaykhul Islam Ibnu Taymiyya fil Fatawa, Majmu' Ibn Qasim kenan, a mujalladi na 3, a shafi na 229. Ibnu Taymiyya kuma yana cewa irin wannan magana ta Ibnu Qudama, waccan magana da muka nuna ta a cikin littafin Allah, yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri, sai Allah ya ce wa kafaru. Wato qawlu kalimatul kufri shay wa kufruhum shay'un akhar yahtaju ila shay'in akhar. Ina fata muna fahimta. Ibnu Taymiyya a juz'i na 3, a shafi na 229 ya ce: inni da'iman wa man jalasani ya'lamu dhalika minni. Ibnu Taymiyya ya ce duk wanda yake zama a wannan makaranta tawa Duk mai zuwa majalisina, duk wanda yake zama ya saurari karatunmu, ya alamu zalika minni, zai ba da shaida cewa anni min a'zamin nasi nahyan an yunsaba mu'ayyanun ila takfirin aw tafsiqin aw ma'siyatin illa idha ulima annahu qad qamat alayhi al-hujjatu ar-risaliyya allati man khalafaha kana kafiran tara wa fasiqan ukhra wa asiyan ukhra. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda yake zama a majalisina ko duk waɗanda suke sauraron karatunmu a ko ina suke a faɗin duniya sun san cewa muna hani, ina cikin waɗanda suke hana a kafirta mutum da zarar ya aikata kafirci, a yi garajen jingina masa kafirci ba tare da an tabbatar da abin da ake buƙata lokacin kafirta shi ba. Ya ce ina hana wannan hatta ko illa idza ulima annahu qad qamat alaihi al-hujjatu risaliya, ina cewa sai an tabbatar cewa yana cikin waɗanda za a iya sauke musu kalmar kafirci, za a iya sallamar su daga addinin musulunci. Amma ba haka ba, ko ya aikata kafirci, ina hana a yi garajen kafirta shi, ina hana a yi karambani da gaggawar kafirta musulmi idan ya aikata kafirci ba tare da an lura da abin da ya wajaba a lura da shi ba. Ya ce wa inni uqirru bi anna Allah ta'ala qad ghafara li hadhihi al-ummati khata'aha. Ina tabbatarwa al'umma cewa na yi imani cewa Allah ya gafarta wannan al'umma kuskuranta. Yace wa zalika ya ummul khata'a fil masail al khabariyya al qawliyya wal masail al ilmiyya wal masail al amaliyya. Yace kuskure kuma ya shafi abin da ya shafi kudiri na zuci da abin da ya shafi ayyuka na zahiri. Yanda za ka yi kuskure a sallah, ka yi sahau, a ce to ka yi kuskure, ga yanda za ka gyara, ba matsala ba ne, shi kenan ka gyara kaza. To haka wanda ya ƙudirce wata muguwar aƙida bisa ga kuskure, to shi ma wannan yana cikin gafarar da Allah yi wa wannan al'umma. Haka nan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab alaihi rahmatullah, a cikin Ad-Durarus Saniya a juz'i na 1 a shafi na 56, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab shi ma yana cewa irin wannan magana ta Ibn Taymiyyah. Shi ma ya ce wa amma takfiru fa ana wa amma takfiru fa anna ko fa ana ukaffiru man Arafa dinar rasul thumma ba'da ma arafahu sabbahu aw naha an-nas anhu wa ada man fa'alahu fa hadha huwa alladhi ukaffiru. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma ya ce bayan an ce masa wai an ce kana kafirta duk wanda ya shirka, an ce duk wanda ya saba ma ka kafirta shi, ko an ce duk wanda bai hijira ya zo inda kake ba ka ce ya kafirta. Yace a'a, wa amma takfiru, idan ana magana game da kafirta musulmi ya zama ya kafirta, fa ana ukaffiru man Arafa dinar rasuli. Waɗanda nake kafirtawa wasu keɓantattu ne, ba kowane jahili da aka yi masa ƙarya aka ce salatin, aka ce Tijjaniya sa istighfari ne da salatin annabi ya shigo, waɗannan ba su ake kafirtawa ba. Ba jahilai mabiya cikin Tijjaniya da Ƙadiriya waɗanda aka kwaso su aka yi musu ƙaryar cewa Shehu Tijjani jikan manzan Allah ne, kuma kaza da kaza da kaza, kuma Tijjaniya zikirin Allah ne, ambatan Allah ne, sai salati ga manzan Allah, sai yawan istighfari, sai biyayya ga iyaye. Aka yi musu ƙarya aka shigo da su, ba su san miyagun aƙidu na shirka na kafirci da suke gindin ita wannan ɗariƙa ta Tijjaniya ba. Ba su ake kafirtawa ba, ba waɗannan ake kafirtawa ba. Za ku ji waɗanda ake kafirtawa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce wa amma takfiru, idan ana maganar kafirtawa, bari ka ji waɗanda nake kafirtawa. Fa ana ukaffiru man Arafa dinar rasuli thumma ba'da ma arafahu sabbahu. Ina kafirta wanda ya fahimci addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, thumma ba'da ma arafahu sabbahu, bayan ya gane shi ne addinin Allah, ya karanta Qur'ani, ya iya jan baki, ya iya nahwu, ya iya balaga, ya san fa'ili, ya san maf'uli, ya san jumla mufida, ya san ghairul mufida, Ya san shi ma gairu mufid ne. Ina fata muna fahimta, ya fahimci komai. Bayan ya ja bakin Qur'ani ya fahimci musulunci, tare da aka yazo yana zagin musulunci, yana zagin tauhidi. Wa nahan nasa anhu, yazo yana hana mutane fahimtar addinin Allah, yana hana su fahimtar tauhidi, ya dinga sayan data yana yakar Allah da manzon Allah, yana yakar tauhidi. Fa hadha huwa allazi ukaffiruhu. To irin waɗannan matsiyata, Sheikh Muhammad ibn Abdullah ya ce su nake kafirtawa, su nake tabbatar cewa shegu ne, arna ne, kafirai ne, makiyan Allah ne. A shafi na 66 ya ce wa ammal kadhib wal buhtan, a wannan littafi na Ad-Durarus Saniya ya ce wa ammal kadhib wal buhtan, amma ƙarya da ƙage da ake mana, fa qauluhum, shine abin da ake cewa inna nukaffiru bil umum, ane mana ƙarya, Allah ya isa, Allah ya isa, duk wanda ya mana wannan ƙarya Allah ya isa, Allah ya mana hisabi tsakaninmu da shi. Inna nukaffiru bil umum, wai muna kafirtawa irin kafirtawa nan da ake cewa me abin nan kai da wabi, me uwa da wabi, wato muna kafirta kowa da kowa, kan me uwa da wabi, ba ma bambancewa, muna kafirta kowa. Ina ba da muna fahimta. Yace a'a, ƙarya ne, ƙarya ake mana, da ilimi muke aiki, da ilimi muke aiki, ba mi kama da jahilai ba. Ko gyaran murya muka yi an san ba jahilai bane mu. Ina fata muna fahimta. Don haka ba da jahilci muke aiki ba, muna aiki ne da ilimi. Ba ma kafirtawa sai wanda ƙa'idojin ilimi suka nuna kafircinsa. Ba ma kafirta wanda kafirta shi ya ci karo da ƙa'idojin addini da kuma dokoki na ilimi na ahlus sunna. Idan ka ga mun ce wane ya kafirta, to haka dokokin ilimi da ƙa'idojin karatu suka nuna. Fa inna nukaffiru bil umum, wallahi ƙarya ne cewa wai muna kafirtawa yanda khawarijawa suke kafirta kowa da kowa bisa ga ƙa'ida ta khawarij, cewa kowa kafiri ne, kowa arne ne, yanda yan Boko Haram suke takfiri haka muke takfiri. A ƙarya ne, ƙarya ne. Ka tambayi malaminka, in ko kallon mu yayi ya san wane ne mu. Idan baka san mu ba, tambayi malamanka. Idan baka san mu ba, tambayi malamanka, ka ce wai da Allah su wane ne ne su wane, za su yi maka cikakken bayani game da wane ne su wane ne mu. Ina fata muna fahimta. Malam ya ce ƙarya ne abin da ake jingina mana na cewa wai muna kafirtawa kan mai uwa da wabi. Nu wa nujibul hijira, wai muna cewa dole kowa ya baro garinsa ya taho inda muke. Ilaina, zuwa gare mu, alaman qadara ala izhari dinihi, da wanda yake da ikon ya bayyana addininsa, yana da ikon yayi addininsa na tauhidi a inda yake, yayi musulunci, amma mun ce wai dole sai ya tattara ya baro garinsa ya dawo inda muke, in ba haka ba arne ne. Wai Sheikh Muhammad ibn Abdullah ya faɗa haka, yace duk ƙarya ne wallahi. Yace fa kullu hadha, an ji ma'ana wa masu karantar da tauhidi ƙarya. Yace fa kullu hadha min al-kadhib wal buhtan alladhi yasudduna bihi an-nas an dinillahi wa rasulihi. Duk wannan yana daga cikin ƙarerayi da ƙage da sharri da ake yi wa masu karantar da tauhidi dan a hana mutane fahimtar da'awarsu. Ina ba muna fahimta, ai ba sabon salo bane. An jima ana ƙagar irin wannan ƙarya, an jima ana yin irin wannan sharri ga duk masu karantar da tauhidi, ga duk masu kira zuwa ga Allah, dan a tare mutane, a hana mutane fahimtar da'awarsu, a hana mutane gane abin da suke ɗauke da shi na tsaftatacciyar da'awa tatacciya ta alkitabu was sunna. To shi yasa za a dinga musu kage a ce suna kafurtawa, ai yan Boko Haram ne, ai khawarijawa ne. Khawarijawa, khawarijawa.
Na'am.
Zaka yi bayani. Yace Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yace wa idza kunna la nukaffiru man abada sanama alladhi ala Abdul Qadir wa sanama alladhi ala Ahmad al-Badawi wa amsalihima li ajli jahlihim wa adami man yunabbihuhum, fa kayfa nukaffiru man lam yushrik billahi idza lam yuhajir ilaina aw lam yukaffir wa yuqatil. Yace subhanallah, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya fito ƙarara ya sake bayyana ingantacciyar aƙidarsa ta Alƙur'ani, ta bambancewa tsakanin aiki da hukunci.
Cewa aikin kafirci daban, a yi wa mutum kuma hukunci da cewa ya kafirta daban. Ya sake fitowa ƙarara ya tabbatar da wannan aƙida. Ya ce wa idza kunna la nukaffiru man abada sanama alladhi ala Abdul Qadir. Ya ce in mun kasance ba ma kafirta jahilan da suke bautar kabarin Abdul Qadir Jilani wanda yake Iraki, yake Baghdada. Kabarin Abdul Qadir Jilani da yake Baghdad, har yau sufaye sun mai da shi gunki, abin bauta, ana ɗawafi, ana jefa kuɗi, ana addu'a, ana kuka, ana hawaye, ana birgima, ana roƙon biyan buƙatu, ana roƙon ije bala'i, ana neman haihuwa, ana neman arziki. Duk wani abu na ibada wanda Allah kaɗai ake yi wa, ba abin da ba a yi a kabarin Abdulkadir Jilani. Amma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce tare da cewa kun sani ba ma kafurta jahilan da suke zuwa suna wannan shirka, da waɗanda suke zuwa nan Misra, Tanta. A Misra akwai wani gari ana ce masa Tanta, akwai kabari, akwai wani tsohon kabari na wani shehin ɗariƙa Ahmad al-Badawi, wanda shi ma haka ake bautarsa. Kai ka ce aikin hajji, haka mushirikan duniya suke tarawa su tafi. ‘Yan ɗariƙa daga ko'ina a duniya haka ake tafiya, yanda musulmi suke tafiya ɗakin Allah, haka ake tafiya kabru Ahmad al-Badawi, haka suke tafiya kabarin Ahmad al-Badawi. Amma Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce la nukaffiruhum, waɗannan jahilan da ake kwasa ana kai su, ba ma kafurta su. Saboda me? Yace li ajli jahlihim, saboda wallahi jahilai ne, ba su san addinin Allah ba, ba sa iya jan baki su fassara cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah. Mabiya ne, wasu miyagun malamai ne suke musu mugun jagoranci zuwa ga shirka da kafirci, saboda sun danka amanar addininsu a hannun waɗannan malamai. To kuma miyagun malamai ne, maƙiyan Allah, masu jagorancin shirka da kafirci. Yace waɗannan mutane, dubunnan al'ummar musulmi da ake ɗiba a kai waɗannan wurare na shirka, ba ma kafirta su li jahlihim, saboda jahilcinsu, wa adami man yunabbihuhum, da kuma rashin wanda zai faɗakar da su cewa wannan abu da suke yi kafirci ne. Kaji aqida tatacciya ta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Haka shi ma aka dinga yi masa ƙarya, yanda mu ma yau ɗin ake mana ƙarya, ai ƙarya, ai yan Boko Haram ai sun ce kowa ya kafirta. Kai da bakina yana numfashi, da bakina na fi ka zance, na fi ka azanci, na fi ka fasaha, ni za ka yi ƙarya? Ina numfashi, ba mutuwa ne ba. Na fi ka magana, na fi ka isar da saƙo, ni za ka yi wa ƙarya ina numfashi? Yace fa kaifa nukaffiru man lam yushrik billahi idza lam yuhajir ilaina. Na fi ka iya jan baki, na fi ka jan baki in yi wasali daidai. Ka tambayi malamanka baki ɗayansu, ka tambayi duk wanda ya san karatu, in na karanta kalma ɗaya, daga ina yake jin cewa ya ji wannan kalmar? Amma wai 'yan iskan yara jahilai, wai su za su dinga shiga social media, wai mu ne wai muke kafirta mutane, wai ba bisa ka'ida ba. Kai da kana da hankali, ka duba ka ji me malamanka za su ce mana. Saurari malamanka, ka ji malamanka za su tinkare mu da wannan, saboda su sun fi ka hankali, sun fi ka gwagwarmaya, sun bar Najeriya sun shiga duniya, sun cakuɗi da ɗaliban ilimi da malamai, sun san abin da za a iya faɗa, sun san abin da babu fuskar faɗa. Ina ba da muna fahimta. Amma wai kowane ɗan iskan jahili, yara ƙanana sun samu data, yaro yana nan a nan daga ƙofar Wambai sai ƙofar ina ne, ba inda ya je a garin nan ba a san shi da wani neman ilimi ko karatu ba. Ina ba da muna fahimta. Kawai ɗan iskan gari ya wayi gari kawai daga Lagos, daga ina ne, kawai sai ya zama malami a social media. Wannan social media, wallahi ba karamar barna ta mana ba. Akwai alkhairai cikin social media. Mun samu social media, mun samu damar isar da sako, amma fa akwai barnar da social media ta yi mana, wallahi mai yawan gaske. Wallahi wani daga Lagos ya dawo, yanzu ya zama bijimin malami a social media. Wallahi kawai daga nan aka ce ya tafi Lagos, kwana 2 da ya dawo aka ce ya zama malami. Shi kenan malami ne har yau ya zauna, tunda dai yana da data kullum. Tunda dai bai rasa data ba kuma ya buɗe shafi, to shi kenan malami ne, yana da dama ya yi magana cikin addini, ya faɗi abin da ya ga dama, Ya zagi wanda ya ga dama, ya kuma yi ƙarya, ya yi sharri, ya yi ƙazafi ga wanda ya ga dama, musamman in ka saba wa malamansa da malaman ƙungiyarsa da mabiyansa. Ina fata muna fahimta, yan uwa musulmi. Don haka a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab a wannan shafi na ɗari abin nan na 66 a wannan littafi Ad-Durarul Saniya fi Rasailin Najdiyya ya yi bayanin waɗanne nau'uka ne. Ya faɗi nau'uka na mutum huɗu, ya faɗi nau'uka na mutum huɗu waɗanda waɗannan kafirta su ake kai tsaye, ake fitar da su daga addinin musulunci. Nau'uka ne na mutane guda huɗu. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce: wal ulama'u ikhtalafu fi kufri tariki laha kaslan min ghairi juhudin, wala nukaffiru illa ma ajma alaihi al ulama'u kulluhum wa huwa shahadatani. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ba ma kafirta musulmi sai abin da malamai suka yi ijma'i a kansa, shine ash-shahadatani, tauhidi, kadaita Allah da imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa aidan nukaffiruhu ba'da at-ta'rif idza Arafa wa ankara, fa naqulu a'da'una ma'ana ala anwa. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ga waɗanda ni nake ganin kai tsaye waɗannan sun kafirta, kuma bisa ga ƙa'ida ta ilimi, bisa ga dokoki na ilimi waɗanda ba su ci karo da shari'a ba. Yace annau'ul awwal, yace nau'i na farko wanda kai tsaye za mu kafirta shi, man Arafa anna tauhida dinullah wa rasulihi, duk wanda ya san cewa tauhidi shine addinin Allah, shine addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, allazi azharnahu linnasi, wannan tauhidin da muke bayyana shi ga al'umma dare da rana, wa aqarra aidan, ya gamsu ya yadda, anna hadhihi al-i'tiqadat fil hajar wash shajar wal bashar allazi huwa dinu ghalibin nasi annahu shirku billah, kuma ya gamsu cewa abubuwan nan da muke magana na miyagun aƙidu na shirka game da duwatsu da bishiyoyi da mutane da shehunnai, abin da mutane suke yi, huwa shirku billah, shine shirka da sanyawa Allah kishiya, allazi ba'asa Allahu rasulahu yanha anhu, wanda Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hana aikata shirka din, wa yuqatilu ahlahu, yana yaƙar masu shirka, liyakuna ad-dinu kulluhu lillah, dan addini baki ɗaya kasance na Allah ne. Wa ma'a zalika, bayan ya fahimci haka, lam yaltafit ila tauhidi, amma tare da haka yayi kunnan uwar shegu, bai karɓi tauhidi ya runguma ya yi aiki da shi ba, wala ta'allamahu, bai tsaya ya karance shi ba, wala dakala fihi, bai yi aiki da shi ba, wala taraka shirka, bai daina shirka ba. Yace fa huwa kafirun nuqatiluhu bi kufrihi. Wannan kafirun, kai mata madda wannan kaulasan din iyakacin numfashinka, wannan arne ne, kafiri ne, nuqatiluhu bi kufrihi. Irin wannan Sheikh Muhammad ibn Abdullah ya ce muna yaƙarsa saboda arne ne, ya kafirce wa Allah, ya fita daga addinin musulunci, bai da alaka da musulunci. Li'annahu Arafa rasula, ya fahimci abin da manzo Allah ya zo da shi, falam yattabi'uhu, kuma ya ƙibi, wa Arafa shirka, ya san shirka, wa lam yatruku, bai daina ba, ma annahu la yubghidu dinar rasul, tare da cewa baya gaba da addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wala man dakhala fihi, baya gaba da wanda ya shiga, amma dai shi ba zai yi ba, kuma ba zai daina shirka ba, wala yamdahu shirka, ba zai yabi shirka ba, wala yuzayyinuhu linnasi, ba zai ƙawata shirka ga mutane ba, amma dai ba zai aiki da tauhidin ba, kuma ba zai bar shirkan ba, kuma ya san tauhidin, ya san shirka. Wannan arne ne. Mu tafi na biyu, an gama da wannan. Annau'u sani, na biyu, man Arafa zalika, wanda ya san shirka ya san tauhidi, lakinnahu tabayyana fi sabbi dinin rasul. Abun mamaki kuma sai gashi a sahun masu yaƙar addinin manzon Allah, sai gashi a sahun masu yaƙar tauhidi, bayan ya san tauhidin ya san shirkar, kamar ra'sul jarima, ma'addi'aihi annahu amilun bihi, Yana ƙarya cewa kuma yana aiki da tauhidin. Wa tabayyana fi madhi man abada Yusuf, sai gashi kuma yana yaban mushrikai masu bautar wani Allah, wal ashqar wa man abada Aba Ali, masu bautar shehunnai daban-daban, wal Khadir min ahli Kuwait, masu bautar Khadir a can Kuwait. Wa faddalahum ala man wahada Allah wa taraka shirka, ya fifita mushrikai akan waɗanda suka kadaita Allah suka daina shirka. Fa hadha a'zamu min al-awwal, wannan yafi wancan na farkon shirka da kafirci. Wa fihi qawluhu ta'ala, akan sa ne faɗin Allah ta'ala ya sauka, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Allah ya ce bayan abin da suka fahimta ya zo gare su, sun fahimta ras, sun gane sarai, kafaru bihi, amma sai suka kafirce. Fala'anatullahi alal kafirin, Allah ya ce tsinuwar Allah ta tabbata akan waɗannan kafirai. Wa mimman qala Allahu fihi, kuma ya shiga cikin waɗanda Allah yake magana kansu. Allah ya ce wa innaka su aymanahum, Allah ya ce idan suka karya alƙawarin da suka yi muku, min ba'di ahdihim, bayan sun yi muku alƙawari, wa ta'anu fi dinikum, suka zo suna suka ga addininku, suka zo suna sukan addininku na musulunci, suna sukan tauhidi, suka sai data suna kiran mutane zuwa ga zagin tauhidi, suna sukan tauhidi. Allah ya ce kawai faqatilu a'immatal kufri, waɗannan a kafircin ma jagorori ne. Faqatilu a'immatal kufri, Allah ya ce a yaƙi waɗannan jagorori na kafirci, innahum la aymana lahum la'allahum yantahun, domin mutane ne marasa alƙawari, mutane ne marasa amana, ba za su taɓa kiyaye muku wani alƙawari da za ku ƙulla da su ba. Maƙaryata ne, maha'inta ne, marasa alƙawari, marasa imani. Shi yasa a wata ƙira'a innahum la imana lahum, lallai waɗannan ba su da imani, maƙiyan Allah ne, tatattun arna ne, don haka ku yaƙe su har sai sun daina wannan kafircin. To kaga wannan shine su ne malaman ɗariƙa a yau, wannan nau'i na biyun.
Na'am.
Tun daga kan ra'asul jarima har zuwa kan duk wani wanda yake sayan data yana kiran mutane zuwa ga ɗariƙar Tijaniya, ya shiga wannan nau'in sani ɗin nan. Ina fata muna fahimta. Kada ku tsaya kuna sauraron wani shashasha daga Legas. Wannan ga karatu nan, wannan su ne nau'i na biyu, in ji Sheikh Muhammad ibn Abdullah. Waɗannan arna ne kai tsaye, waɗannan arna ne, sun fahimci addinin Allah, sun san tauhidi, sun san shirka, amma suka yaƙi tauhidi, suka taimaki shirka, suka yaɗa shirka, suka yi gaba da tauhidi, suka zare takobi da dukiyarsu da yawunsu da ƙarfinsu da duk abin da suka mallaka, suna ganin sai sun murƙushe addinin Allah, sai an daina jin ɗuriyar tauhidi. Waɗannan tatattun arna ne, cikakkun kafirai ne, kama daga kan ra'asul jarima kayyo ƙasa, duka arna ne waɗannan, ba su da alaƙa da Allah ko manzansa. Gara mu gaya muku gaskiya, kada ku je kuna sauraron wani duk wani ɗan iska, ba ilimi, ba karatu, ba komai, ɗan iskan gari kawai daga Legas wai ya zama malami. Ina ba da muna fahimta. Annau'u salis, bari ku ji wani nau'i na uku waɗanda su ma arna ne sun kafirta. Man Arafa tauhida, duk wanda ya fahimci tauhidi, wa ahabbahu, ya ƙaunaci ma tauhidin, wattaba'ahu, ma yayi aiki da shi, wa Arafa shirka, ya gane shirka, wa tarakahu, ya nisance ta, walakin yakrahu man dakhala fi tauhidi, sai dai haka kawai yana gaba da masu tauhidi, wa yuhibbu man baqiya ala shirki, yana ƙaunar arna, suna burge shi da mushrikai, yana son su, yana ƙaunar su. Fa hadha aidan kafirun, wannan shi ma arne ne, kafiri ne original. Wa fihi qawluhu ta'ala, akan wannan Allah ta akan irin waɗannan Allah ya ce zalika bi annahum karihu ma anzalallahu fa ahbata a'malahum. Waɗannan sun kyamaci abin da Allah ya saukar, sun kyamaci muminai, sun kyamaci ayoyin Allah, fa ahbata a'malahum, sai Allah ya rusa ayyukansu, suka zama murtaddai, ba musulmi ba. Yace an-nau'ur rabi, nau'i na huɗu, man salima min hadha kullihi, wanda ya kuɓuta daga wannan baki ɗaya, lakin ahlu baladihi yusarrihuna bi adawati ahli tauhidi, sai dai yan garinsu suna yaƙar masu tauhidi, wattiba'i ahli shirki, suna bin mushrikai maƙiyan Allah masu bautar wani Allah, Wa sa'una fi qitalihim, suna iya ƙoƙarin su su yaƙi masu tauhidi. Wa yata'azzaru na'am, wa ya'taziru bi anna tarka watanihi yashqu alaihi, sai dai yana bada uzurin cewa shi fa barin garin su wani abu ne da zai masa nauyi. Fa yuqatilu ahla tauhidi ma ahli baladihi, dan haka ya shirya yake yaƙar masu tauhidi tare da mushrikai. Yace shi ba zai iya barin garin su ba, gare zauna ya yi addinin 'yan garin su, ko da ya fahimci tauhidi ya runguma, amma zai taya mushrikai yaƙar musulmi, ya taya su faɗa da tauhidi da yaƙar addinin Allah. Wa yujahidu bi malihi wa nafsihi, yayi jihadi da dukiyarsa da karan kansa don murƙushe addinin Allah da rushe tauhidi. Fa hadha aidan kafirun, wannan ma arne ne. Fa innahum law ya'murunahu bi tarki sawmi ramadana, da za su ce ya daina azumi, wala yumakkinuhu siyamu illa bi firaqihim fa'ala, in ya ga bayan da zai iya azumi sai dai ya rabu da su, to zai bar azumin. Walau ya'murunahu bi tazawwuji imra'ati abihi wala yumkinuhu dhalika illa bi firaqihim fa'ala, da za su ce ya auri matar da ubansa ya mutu ya bari ko ubansa ya saka, da zai aure ta matuƙar bayan da ya iya, matuƙar sai dai ya ƙaurace musu, to zai zaɓi ya aikata abin da Allah ya haramta akan ya ƙaurace wa ya bar garinsu. Wala na'am, yace wa muwafaqatuhum ala al-jihad ma'ahum bi nafsihi wa malihi ma annahum yuriduna bidhalika qat'a dinillahi wa rasulihi. Da haka dacewar da yayi musu wajen jihadi na murƙushe tauhidi da rusa addinin Allah, akbaru min zalika bi kathir, shi yafi girma sama da duk abubuwan da aka ambata. Fa hadha aidan kafirun, shi ma na hudun nan arne ne. Wa huwa mimman qala Allahu fihi, zai fada cikin faɗin Allah ta'ala, satajiduna akharina yuriduna ay ya'manukum wa ya'manu qaumahum, har zuwa sultanan mubina, ƙarshen ayar kenan. Fa hadha allazi naqulu, Sheikh Muhammad ibn Abdullah ya ce wannan a taƙaice shine aqidar mu, shine abin da muke bayyana wa al'umma. Ina ba da muna fahimta jama'a. Da haka wannan shine bayani a taƙaice, kamar yadda na yi alkawari cewa za mu karatun ne tsakanin magariba zuwa isha, kuma gashi lokacin ya riga ya yi.